Ke za a kalla da mara adalci idan har kika ɗora laifin a kaina.
To in ba a kira ka fara adalci ba, me kake so a kira ka?
Ki kalle ni a matsayin wani mutum wanda yake ƙoƙarin dasa wata bishiya wanda zaki sha inuwar take kaɗai.
To in dai ku haka ne, me yasa kake ƙoƙarin ka janye ni daga inuwar da nake sha taka?
Rukayya kenan. A taƙaice ina so ki gyara salon soyayyarki saboda ko dan nan gaba ban san da wa zaki zauna ba.
Ha, tunda na ce muku ga nan zuwa kuma ga nan zuwa, ai ina hanya.
Kamar yadda na ma Rukayya alkawarin aurenka a baya, kai ma haka zan ƙara jaddada maka.
Duk abin da zan yi miki, ita ma za ta yi miki. Ki ba ta matsayi irin matsayin da kika bani. Ya kuka yi da ita?
Ƙarya kike yi, Samira. Na je ɗakin ki ce ƙarfe 2 na dare ba kya ɗaki.
Haba anti, in dai ba ƙarya kike so in fara miki ba, ya kamata duk maganar da na gaya miki anti ki riƙa yadda da ni mana.
Ni ba bijire mata ne ba, amma yana da kyau ki roƙe ta ta baki dama ki yi nazari sannan ki tuntuɓe ni kafin ki bata amsa.
Tunda ka tsare ko ina kai bankan bankan ka hana ƙwallon mama shiga, kaga sai ka sake tunani.